Za ji cewar jihar Legas za ta yi bikin binne mutane 103 da suka mutu lokacin zanga-zangar EndSARS. Ganduje na ci gaba da yin kamun kafa domin ganin ya zama shugaban jam'iyyar APC, yayin da wani kusa a jam'iyyar jakunan Tinubu kan barin sai zama shugabanta na ƙasa. An gurfanar da mutane 11 da ake zargi da hannu wajen satar ɗanyen mayacen jihar Delta. Da ƙetare kuwa, mutane 11 sun mutu sakamakon ruftawar wani ginin wasannin motsa jiki a can ƙasar China. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, tushen aiki ko nasara na tsoron kin ji bahaushe. Shida kenan ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 24 kenan ga watan Yulin 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Yanzu haka jama'a na ci gaba da yama ɗiɗi da matakin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka na amincewa da kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 61,200,000 domin yin gagarumin bikin binne garokin mutane 103 waɗanda suka game da ajalinsu a shekarar 2020 sakamakon zanga-zangar 'yan SARS ta ɓarke a jihar. Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar da kuma rundunar soji ta ƙasa sun ga bakin rahoton da kwamitin bincike ya fitar, wanda ya nuna cewar an yi kisan kiyashi a yankin Lekki Toll Gate a lokacin da sojoji suka buɗe wuta a ranar 20 ga watan Oktoban 2020. Sai dai wata wasiƙa da mai ɗauke da kwanan wata 19 ga watan da muke ciki da hukumar kula da ba da kwangilolin gwamnatin jihar Lagos ta fitar ta nuna cewar gwamnatin jihar ta ɗauki hayar wani kamfani mai suna Tos Funeral Limited domin yin aikin binne mamatan guda 103 akan kuɗi naira miliyan 61,200,000. Wasiƙar dai ta haifar da cece kuce a tsakanin mutane, musamman ma masu 'yan gwagwarmaya da waɗanda ke nuna rashin amincewarsu ta ɗaukar wannan mataki, daga cewar a baya gwamnati da hukumomin sun musanta cewar an yi kisan kiyashi a wajen.
To a wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Lagos ta mayar da martani kan cece kucen da jama'a ke yi dangane da fitar da makudan kuɗi domin binne gawarwakin mutanen. Wata sanarwa da babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar Lagos, Dr. Olusegun Obo, ya fitar a daren jiya, ta yi kirarin cewar daga cikin mutane 103 da suka mutu, babu wanda aka samu a yankin Lekki Toll Gate. Bugu da ƙari, ya ce gwamnatin jihar ta amince da shirya gagarumin bikin binne mutanen ne a lokaci ɗaya, bayan kwashe tsawon shekara 3 ana gayyatar 'yan uwa da masoyan waɗanda ba a gani ba a lokacin zanga-zangar ta EndSARS, amma ko babu wanda ya je domin duba ɗan uwansa ko na nasa da ba gani ba saboda wannan zanga-zanga.
A nan kuma wani da ake zargin mai safarar miyagun ƙwayoyi ne mai suna Charles Uwabale ya faɗa komar hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ɗauke da hodar Iblis har ɗauri 93 a jihar Lagos. Daraktan yaɗa labarai na hukumar NDLEA, Femi Babafemi, ya bayyana cewa Mr. Ugbale ya ƙware wajen safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasashen Turai, musamman ma ƙasar Italiya. Ya ce wanda ake zargin ya yi matuƙar kaduwa lokacin da jami'an NDLEA suka kai farmaki ɗakinsa na otal, inda suka kama shi tare da wani a unguwar Okota a jihar Lagos.
To kowane lokaci daga yanzu ana sa ran shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio zai bayyana sunayen waɗanda ake sa ran naɗawa kan matsayin ministoci a zauren majalisar dattawa a cikin wannan mako da muka shiga. Yanzu haka dai ana ci gaba da tofa albarkacin baki kan jinkirin da shugaba Bola Tinubu ya yi wajen kafa majalisar ministocinsa kimanin watanni 2 bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban Najeriya. Ko da yake kundin tsarin mulkin ƙasa ya umarci shugaban ƙasa da gwamnati su ƙaddamar da majalisar zartarwarsa a cikin kwanaki 60 na farko akan karagar mulki, sai dai wasu majiyoyi daga majalisar sun shaidawa jaridar Punch cewa wasiƙar da ke ɗauke da sunayen waɗanda ake son naɗawa kan matsayin ministoci ta isa wajen shugaban majalisar dattawa a makon jiya. Majiyar ta ƙara da cewar an yi wasu gyare-gyare a cikin jerin sunayen mutanen, wanda hakan ya sa aka jinkirta karanta sunayen nasu.
Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake yin duba kan ƙarin kuɗin makaranta da ake samu yanzu haka a makarantun haɗaka na ƙasar nan.
Ya buƙaci gwamnati da ta yi abin da ya dace domin samarwa matasa waɗanda su ne shugabannin ƙasar nan a gobe mafita wajen gudanar da karatunsu. Osodeke ya ƙalubalanci matakin ƙara kuɗin makarantar da aka yi a makarantun haɗaka na ƙasar nan da kuma manyan makarantu da ake da su. Ya faɗa manema labarai cewa ƙarin kuɗin zai yi babbar illa ga makomar karatu a ƙasar nan.
To ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da adalci a hukumi da ma'aikatan gwamnati, SERAP, ta maka babban bankin ƙasa kotu bisa haramtaccen umarni ta ce ya baiwa bankunan Najeriya na damar samun bayanan abokan hulɗar su akan shafukan sada zumunta. A watan da ya gabata ne babban bankin ƙasa CBN ya fitar da wata sanarwa wadda tilastawa bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su yi amfani da shafukan sada zumunta na abokan hulɗar su domin samun cikakkun bayanan su saboda abin da kaje ya zo. A ƙaya ta shigar a gaban babbar kotun tare da ke Lagos, ƙungiyar SERAP na neman a wajabtawa bankin CBN janye umarnin da ya ba bankunan da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Gwamnatin tarayya ta gurfanar da mutane 12 da ake zargi da satar ɗanyen mai da kuma alaƙa da jirgin ruwan nan da aka kama makare da ɗanyen mai na sata har tan 150. An kama jirgin ruwan ne a ranar 7 ga watan da muke ciki a jihar Delta, ɗauke da 'yan Najeriya 11 da kuma wani ɗan ƙasar Ghana guda ɗaya. Kazalika a ranar 11 ga watan da muke ciki ne dakarun sojin ƙasar nan suka ƙone jirgin. Sai dai mutanen da aka gurfana a gaban kotu sun musanta aikata laifin a gaban mai shari'a FA Olubanjo. Daga bisani mai gabatar da ƙara OF Okai ya yi fatan kotun za ta ba da umarnin ci gaba da tsare mutanen, yayin da lauyan su Paul Ejiga ya nemi a ba da su beli. To sai dai alkalin kotun ya ki amincewa da buƙatar ba da su beli tare da ba da umarnin ci gaba da tsare su a komar rundunar tsaro ta Civil Defense, inda ya dage ci gaba da zaman kotun zuwa ranar 26 ga watan Oktoba.
To shi kuwa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tashi daga Abuja zuwa ƙasashen Italiya da Rasha domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Tinubu a wasu manyan taruka biyu na duniya da za a yi. A ƙasar Italiya, mataimakin shugaban ƙasar zai bi sahun sauran shugabannin ƙasashen duniya domin yin taro akan ƙirƙiro hanyoyin bunƙasa samar da abinci a duniya, wanda za a fara gabatarwa daga yau zuwa ranar Laraba. Daga nan ne kuma mataimakin shugaban ƙasar zai zarce zuwa ƙasar Rasha domin wakiltar shugaban ƙasar kan taron da za a yi tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka daga ranar Laraba 26 ga watan da muke ciki zuwa Asabar 29 ga watan da muke ciki na Yuli. Zai tattauna da 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa a taron da za a yi, wanda zai mayar da hankali kan kyautata alaƙa tsakanin Rasha da sauran ƙasashen Afirka da kuma sauran wasu batutuwa.
Yunkurin ganin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na ci gaba da fuskantar babban ƙalubale, a yayin da mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa mai kula da shiyar arewa maso yamma Salihu Lukman ya kalubalanci matakin, inda ya bayyana cewar yankin arewa ta tsakiya ce ya kamata ta ci gaba da riƙe kujerar shugabancin jam'iyyar, tare da yin kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu akan ya ƙyale kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya zaɓi wanda zai gaji buzun tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu. Wata majiya ta bayyana cewar Ganduje ya yi wata ganawar sirri da sakataren gwamnatin tarayya George Akume jiya Abuja a ci gaba da faɗi tashin da yake na ganin ya ɗare kan shugabancin jam'iyyar na ƙasa. To sai dai yankin arewa ta tsakiya na ci gaba da matsa lamba kan cewar inda za a yi adalci, to ya kamata gaskiya kujerar ta ci gaba da kasancewa a hannunsu, kasancewar ita ce yankin da aka zaɓa domin shugabancin jam'iyyar a babban taron jam'iyyar da aka yi a bara.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 a unguwar Kwalli kenan da kuma Mandawar, dukkanin sa nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, Bahaushiyar tasha, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Ko ma ku ziyarci shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Daga ƙetare kuwa, kawo yanzu mutane 11 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan da wani rufin ɗakin wasannin motsa jiki na wata makaranta ya rafta sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka tafka yankin arewa maso gabashin ƙasar China. Mahukuntan ƙasar sun ce mutane 19 ne suka makale a cikin ɗakin wasannin motsa jiki a lokacin da rufin nasa ya rufta.
Ganau sun faɗa manema labarai cewar yawancin waɗanda abin ya shafa ƙananan yara ne, ko da yake har yanzu ba tabbatar da hakan a hukumance ba. 'Yan sanda sun kama mutumin da ke kula da wurin wanda yake a yankin Ikirar na yankin Helijiya. Kazalika mahukuntan ƙasar sun bayyana cewar mutane huɗu ne suka tsallake rijiya da baya daga cikin mutane 15 da aka ciro daga cikin baraguzan ginin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mahukuntan filin tashi da sauka jiragen sama na jihar Lagos Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja kenan sun bayyana cewa an ɗage lokacin da za a sauya kuɗaɗen da ake karɓa a kafin a shiga cikin filin, inda aka bayyana cewa ɗage lokacin daga ranar 17 ga wannan watan da muke cikin Yuli zuwa ranar 1 ga watan gobe na Agusta. A cikin wata sanarwa da mahukuntan da ke kula da filin tashi da sauka jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja da aka fitar a jiya Lahadi, an bayyana cewa a halin yanzu an yi ɗagin lokacin ne domin ganin ma'abuta zuwa wurin sun ci gaba da more tsohon kuɗin da ake karɓa, inda aka bayyana cewa daga ranar 1 ga watan gobe na Agusta ƙananan motoci za su sauya daga biyan ₦200 domin shiga zuwa ₦300, yayin da su kuwa manyan motoci da suka haɗa da motocin safa na bas bas da sauran motoci za su riƙa biyan ₦500 da ka ₦300. Sai kuma aka bayyana cewa su kuwa manyan motoci masu tayoyi shida za su koma biyan ₦1,000 da ka ₦500, yayin da tireloli da kuma kwantena kwantena za su koma biyan ₦2,000.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da tawagar Super Falcons nan gida Najeriya, Randy Waldrum, ya ce suna da ƙwarin gwiwa wasan da ƙungiyar za ta yi da Australia ranar Alhamis. Karawa da Najeriya za ta yi da Australia zai kasance wasa na biyu na Najeriya gasar cin kofin duniya ta mata da shekarar 2023 a Australia da kuma New Zealand. Super Falcons ta tashi babu ci a wasan da suka yi da Canada ranar 21 ga watan Yulin bana. A wani ɓangaren kuma, 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta Morocco Nouhaila Benzina na shirin kafa tarihi da ta zama 'yar wasa ta farko da ta sanya hijabi a gasar cin kofin duniya ta mata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da Allah Bauchi da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Gombe da Sokoto za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da Asaba da ke jihar Delta za su kasance cikin yin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun da Oshogbo da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya zai kasance cikin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 24, yayin da Maraɗi da ke jamhuriyar Niger zai kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 35.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana mai kamar ta yau 24 ga watan Yulin 2007 marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya bada umarnin sakarwa gwamnatin jihar Lagos wasu maƙudan kuɗi mallakinta wanda tsohon shugaban ƙasar da ya gabace shi ya ƙwace. Kazalika rana irin ta 24 ga watan Yulin 2015 tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya yi gargaɗin cewar mayaƙan Boko Haram na shirin fara kai harin bam gidajen masu hannu da shuni a Najeriya. A da irin wannan rana ta 24 ga watan Yulin 1999 Sarki Hassan na ƙasar Morocco, wanda ya fi daɗewa a kan karagar mulki a yankin Larabawa, ya rasu sakamakon bugun zuciya. Ko babban ɗan Yarima Sidi Muhammad ya zama babban kwamandan sojin ƙasar sannan ko sabon sarkinta. Daga ƙarshe a rana mai kamar ta yau amma a shekarar 1966 kumbo Apollo 11 da ƙasar Amurka ta harba zuwa duniyar wata a karan farko ya samu nasarar dawowa doron duniya cikin ƙoshin lafiya, wanda hakan ya zama silar cikar burin tsohon shugaban ƙasar Amurka John F. Kennedy. Rankatakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da tashin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar jihar Legas za ta yi bikin binne mutane 103 da suka mutu a lokacin zanga-zangar EndSARS. Ganduje na ci gaba da yin kamun kafa domin ganin ya zama shugaban jam'iyyar APC, a yayin da wani kusa a jam'iyyar ya ja kunnen Tinubu kan barinsa ya zama shugabanta na ƙasa. An gurfanar da mutane 11 da ake zargi da hannu wajen satar ɗanyen mai a jihar Delta.
Da ka ƙetare kuwa, mutane 11 ne suka mutu sakamakon ruptawar wani ginin wasannin motsa jiki a ƙasar China.
Ƙoshin wake na ruwa ne. Ƙoshin wake na ruwa ne, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin. Daga ita sai Talata. Ko Lawane Omoni shine hadimin da ya tace su.